Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke so su gyara gashin su, hana lalacewar gashi, yawan gashi. So ga wannan hanyar da za ku iya amfani da shi. Duk wani matsaloli na gashi in kika yi amfani da wannan hanyar, muna da tabbacin za ki samu waraka a matsalolin gashi cikin sauƙi. Kakkaryewar gashin ki yake yi, yawan zubewa, baya cikowa, baya tsayi, haka dai da duk matsalolin gashi. So in Allah ya yarda ga wannan hanyar da za ki yi amfani da ita, wanda in Allah ya yarda in dai kika yi amfani da ita za ki samu waraka a matsalolin gashi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, wanda suke fama da matsalolin gashi, za a samu fure, wannan fure rose petals, aka samu furen nan, to shine za a samu sai a tafasa shi. Idan kika tafasa fure da muka sani na fulawa, rose petals ko kuma fure dai wanda za ki ga ana akwai bishiyoyin kusa, akwai kuma akwai bishiyoyin shi da za ki gansu ‘yan gajeru, wanda yawanci a ma'aikatu suke. Idan ya ɗan girma ma ana yanyanke su a saita su domin ado. To wannan za ki ciro furen shi, idan an samu ya yi fure ki ciro shi, sai kina tafasawa. In kika tafasa sai kina wanke kanki da shi, ruwan sai kina wanke kanki da shi. Za ki iya ma samu, in kika samu ruwan kika yi shi mai kyau, sai ki zuba a sprayer kin fesa, sai kina feshe kanki gashin kanki da shi. So in Allah ya yarda kina feshewa gashin ki zai canja, zai ƙara yawa, zai daina kakkaryewa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.